To alhamdulillah, muna magana akan abin da Ibn Daqiq al-Eid yake fada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin ababa da yawa da suke gaibu ne. Sai muke kawo kadan daga cikin hadisai da ke nuna haka. Muka ce Imamu Bukhari da Muslim ya zo a cikin sahihan littattafan nan nasu biyu, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, yadda Allah ya tabbata a gare shi, qala, Anas bin Malik ya ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja hina zagati shamsu, cewa annabi sira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya fita a yayin da rana ta gushe, fasallar zuhra, sai annabi ya yi sallan azahar. Falamma sallama, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama, qama alal mimbar, sai annabi ya tashi ya tsaya akan mimbari, fa zakara sa'ata, sai annabi ya rinka ba su labarin tashin alkiyama. Kaji, fa zakara sa'a, sai annabi ya rinka ba su labarin tashin alkiyama. Wa zakara anna baina yadayha umuran izaman, annabi ya ce gabanin tashin alkiyama akwai wasu al'amura masu girma waɗanda za su abku. Sun maƙala, sa'an nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahabba an yas'ala an shay'in falyas'al anhu, fa wallahi la tas'aluni an shay'in illa akhbartukum bihi ma dumtu fi maqami hadha. Ji annabi ya ce, wanda duk ke son ya tambaye ni wani abu to ya tambaya. Ya ce fa wallahi, domin na rantse da Allah, annabi fa ke wanga magana, na rantse da Allah, la tas'aluni an shay'in, ba za ku tambaye ni game da wani abu ba, illa akhbartukum bihi, fashe na ba ku labarin wannan abin nan. Ba abin da za ku tambaye ni she na ba ku labarinsa. Kaji, bai ba abin da za ku tambaye ni she na ba ku labarinsa. Ma dumtu fi maqami haza, matukan ina a wanga matsayi nawa da nake a kai. Qala Anas, Anas bin Malik ya ce, fa aksara nasul buka, daga nan sai mutane suka yawaita kuka, mutane na kuka, mutane na kuka ga abin da ya faru. Wa aksara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yaqula saluni, manzon Allah sira da aminci Allah ya tabbata a gare shi yayi ta yawaita cewa saluni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, duk wani abin da kake so tambaye ni na gaya maka, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan uwana, faqala Anas, shi Anas ya ce, faqama ilaihi rajulun, sai wani mutum ya tashi ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce, aina madkhali ya rasulullah, ina mashigana, menene makoma na ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai manzon Allah ya ce, annar, wuta, wuta zaka shiga. Faqama Abdullahi ibn Huzafa, Abdullahi ibn Huzafa shi ma sai ya tashi, faqala, sai ya ce, man abi ya rasulullah, wane ne babana ya manzon Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce, abuka Huzafa, babanka ne Huzafa. Qala, Anas bin Malik ya ce, thumma aksara an yaqula, sa'an nan manzon Allah ya yawaita cewa saluni, saluni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, duk abin da kuke so ku tambaye ni zan gaya muku. Fa baraka Umar ala rukbatayhi, she Sayyidina Umar ya gurfana ya durkusa akan gwiwowinsa biyu, faqala, Sayyidina Umar ya ce, radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Mun yarda da Allah shine Ubangijinmu, mun yarda addinin musulunci shine addininmu, mun yarda kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai ne manzon Allah zuwa gare mu. Qala, rawi ya ce, fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina qala Umar dhalik.
A yayin da Sayyidina Umar ya faɗi wannan zance, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan Annabi ya yi shiru. Summa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan bayan manzan Allah ya yi shirum jim kadan, sai manzan Allah ya ce da su, wallazi nafsi biyadihi, ya yi rantsuwa ya ce, na rantse da sarki wanda raina ke hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad uridat alayya aljannatu wan naru anifan. Ya ce, wallahi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, an bijiro min da aljanna da wuta anifan, dazu-dazu, fi ardi hazal ha'it, wannan bango da kuke gani, akan wanga bango, fadin wanga bango aka bijiro mini ga wuta ga aljanna. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wanga zance, wa ana usalli, an bijiro mini da wuta da aljanna lokaci ina sallah, falam ara kal yawmi fil khairi wa sharri, ban ga kamar yau ba a cikin alkhairi da sharri, kamar yau ne ban gani ba. Kaji Annabi wai an bijiro mishi da wuta da aljanna. Ya rinka ba su labari har ya kai ka jiwo Annabi yana cewa, ku tambaye ni, ku tambaye ni, ba wani abin da za ku tambaye ni a matsayin ganawa fashe na ba ku labarin wannan abin. Wa ya sanar da shi? Wayannan ababa yana cikin gaibu ko ba shi cikin gaibu? Yana cikin gaibu, Allah ya sanar da shi. Kaji Annabi ya ce an bijiro mishi da wuta da aljanna. Dan uwana, in baka tabbatar wuta da aljanna gaibu ba ne, koma Suratul Bakara, farko farko, me Allah ya ce? Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sai ya ce me? Su wane ne muttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaibi. Su ne waɗanda suke imani da gaibu. Me maluma suka fassara gaibu a nan? Je ka duba. Suka ce shine wuta, aljannatu wan nar. Su yi imani da wuta, akwai ta, ba su ga wutan ba, amma su yi imani, suna bauta, suna roƙon Allah yadda Allah zai kiyaye su. Haka su yi imani da aljanna, ba su taba ganin aljannan ba, amma suna aiki, su fatan su Allah ya sa su aljanna. To Allah ya ce mana aljanna da wuta gaibu ne, allazina yu'minuna bil gaibi. Mu tambaye ka, Annabi ya san yadda aljanna yake ko bai sani ba? Babu shakka Annabi ya sani, kuma ya ba da labarin aljanna da duk ni'imomin da ke cikinta. Annabi ya san wuta da yadda take ko bai sani ba? Annabi ya sani, kuma ya ba mu labari yadda wuta take da irin sormantaku da ke cikin wuta da azabanta duka baki ɗaya, Annabi ya nuna mana. Allah ya ce gaibu ne. To kenan Annabi ya san wani gaibun ko bai sani ba? Babu shakka Annabi ya sani. In ka ce bai sani ba, ka karyatar da Alkur'ani. Haka har wa yau muna cikin ba'adin hadisai da ke nuna cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana sinkayar da wanda ya so ya ga dama ba'adin gaibu. Imamu Bukhari ya rawaito a cikin sahihin nan nasa, ka je ka duba, daga Huzaifa, yadda Allah ya tabbata a gare shi, kala ya ce, laqad khatabana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khutbatan ma taraka fiha shay'an ila qiyamis sa'ati illa zakarahu, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. In kuntu la ara shay'a qad nasituhu fa a'rifuhu kama ya'rifu ar-rajulu ar-rajula idza ghaba anhu fara'ahu fa'arafahu. Abinda Huzaifa, yadda Allah ya tabbata gare shi, ya ce wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hutuba, hutuban da yake babu wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari har ya zuwa tashin alkiyama. Tun daga yanzu da nake muku maganan ga, tun daga wannan rana da Annabi ke mana magana, duk wani abin da zai faru har ya zuwa tashin alkiyama, Ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari shan da ya ba mu labarinsa. Huzaifa ya ce wanda ya san haka ya sani, wanda kuma ya jahilci haka ya jahilci wannan, bai sani ba. Ya ce na kasance nakan manta da abu, amma cikin bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na tuna abin nan, gane kamar yadda mutum ya rabu da dan uwansa, dan uwan ya faku gabarinsa, ana nan iya gan shi zai iya gane, ah, wani kenan da da muke tare da shi. Ka ji abin da ya tabbata cikin wanga hadisi, Annabi wai ya ba su labari duk abin da zai faru har ya zuwa tashin alkiyama. Don Allah wannan ba gaibu ba ne? Gaibu ne. Ganin daman Allah ya sanar da Annabi. Haka a cikin ruwaya na Sayyidina Umar, yadda Allah ya tabbata gare shi, yana cewa qama fina an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam maqaman fa akhbarana an bad'il khalqi hatta dakhala ahlul jannati manazilahum wa ahlun nari manazilahum, hafiza zalika man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Sayyidina Umar, yadda Allah ya tabbata gare shi, ya ce Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya tsaya a cikinmu, ya ba mu labari tun daga farkon halitta har zuwa lokacin da ‘yan aljanna suka shiga ainihin aljanna, har da zuwa lokacin da ‘yan wuta suka shiga wuta. Duk Annabi ya ba mu labarin duk abin da zai gudana har da zuwa wannan lokaci. Sayyidina Umar ya ce hafiza zalika man hafizahu, wanda ya kiyaye haka daga manzon Allah ya kiyaye, wa nasiyahu man nasiyahu, wanda kuma ya manta ya manta. Amma dai manzon Allah ya ba mu labari. Don Allah waɗanda duka ba gaibu ba ne, gaibu ne, ganin daman Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka a cikin Dalailun Nubuwa na Asbihani, Ibn Qutayba ya ambata, ya ce yana daga cikin alamomi na tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam anna naqatan lahu dallat, cewa taguwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta taba bacewa. Fa aqbala yas'alu nasa anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamo yana bi yana tambayan mutane, ba ku ga min taguwa na ba, ba ku ga min taguwa na ba. Falamma faqala almunafiquna, daga nan sai munafukai suna cewa haza Muhammadu yukhbirukum an khabari samai wa huwa la yadri aina naqatuhu. Ai to ai ga Muhammadun nan yana ta ba ku labarin sama, yana ba ku labarin sama, amma gashi bai san inda taguwarsa take ba. Wannan zance ya fada kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, rawi ya ce fahamidallaha, Annabi yayi hamdala, zai hutuba kenan, wa asna alaihi, yayi kirari, yayi yabo ga Allah. Wa haka qaulahum, sai ya ba da labari ya ce kun ji abin da munafukai ke cewa, ina ba da labarin abin da yake gudana sama, amma ban san inda taguwa na take ba. Sai manzon Allah sun makala sai ya ce wa inni la a'lamu illa ma allamani rabbi, lalle fa ni ban san wani abu ba sai abin da Ubangiji na ya sanashe ni. Kaji ba Annabi bai kore cewa bai san komi, a ya ce maka sai dai wanda Allah ya sanar da shi, shi ne ba'adin gaibun da Allah ya sanar da shi. In Allah ya sanar da shi ya sani kenan, wanda Allah ya sanar da shi ya sani, wanda Allah bai sanar da shi ba wannan bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba ni da sanin wani abu sai abin da allamani rabbi, Ubangiji na ya sanar she ni. Wa qad akhbarani annaha fi wadi kaza muta'alliqun zimamuha bi shajaratin. To Allah ya bari gaya muku, Allah ya sanar da ni cewa taguwa nan tana wurin zaza kaza, kuma ragamanta lizaminta ya rataye da wani icce, ya nuna musu. Fabadaran nasu, mutane suka yi gaugawa suka sheka inda Annabi ya nuna, suka je kuma suka samu ga taguwan, suka kamo suka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah, wan ba labarin gaibu ba ne Annabi ya bayar? Amma wa ya sanar da shi? Allah da yake bantu da sanin gaibun nan, shi ya ga dama ya sanar da Annabi. She kai ka ce bai sani ba. Ka karyata Alkur'ani, ka karyata Allah, ka karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau yana daga cikin haka hadisai da ke nuna mana cewa Annabi ya ba da labarin ba'adin gaibu suna da yawa, amma za mu takaita. Fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Abbas, amminsa, dan uwan baban shi, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Yayin da aka ribaci Abbas, da aka zo da shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ɗiya biyu na dan uwansa, su ne Aqil dan Abi Talib da Naufal dan Haris. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi? Ya ce, ka fanshi kanka da ɗiyan yan uwanka, ɗiyan dan uwanka Aqil da Naufal, ka fanshe su, fa innaka zu malin, domin kai mai kuɗi ne. Annabi ya ce ma dan uwan uban shi Abbas, kai mai kuɗi ne, ka fanshi kanka, ga kuma ɗiyan yan uwanka, ka fanshe su. She Abbas ya ce, ai ni ba ni da dukiya. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa? Ya ce, a'a babbana, ina dukiyan nan da ka bar shi daga Makka ka ajiye ma matanka Ummul Fadli a lokacin ba wani tare da ku daga kai she ita, ka ce mata in tafiyan ga da zan yi in na je in na dace, ko kuma a'a, tafiyan ga da zan yi in na je in an kashe ni, to a ba Fadlu kaza, Abdullahi shi ma a bashi kaza, Kusam shi ma a bashi kaza, ɗiyansa. Annabi ya ce, ka gaya mata haka tsakaninka da ita ba kowa, ina wannan dukiya yake? Daga nan she Abbas ya ce, wallazi ba'asaka bil haqqi, na ransa da wanda ya aiko ka da gaskiya, addinin Musulunci, ma alima bi haza ahadun gairi, babu wani ɗaya da ya san da wangazance banda ni, wa innaka la rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle na tabbata cewa kai ɗin nan manzon Allah ne, sirar amincin Allah ya tabbata gare shi. Daga nan Abbas ya musulunta da shi da Aqilu. Don Allah, wa ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gudana tsakanin Abbas da matan shi? Allah. Wannan ba gaibu ba ne? Babu shakka gaibu ne. Allah ya sanar da shi, kuma gashi ya gaya ma Abbas, kuma ya zama dalilin ma musuluntan Abbas. To she kai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata bai san gaibu ba. Ka karyata Alkur'ani, ka karyata Allah, ka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ire-iren haka da yawa ya gudana, Annabi ya ba da labarin ababen da suke gaibu ne. Yana daga ciki Ikrima dan Abu Lahab, Ikrimatu dan Abu Jahal. Lokacin da aka yi Fatuhu Makka, kowanmu ya san Ikrima yana daga cikin waɗanda Annabi ya ce duk inda aka same shi a kashe su. Amma da matansa ta je ta nemi beli wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tabbatar mata in ya zo ba za a yi masa komai ba. Ta je ta kawo shi ya musulunta. Ikrima ya taso yana zuwa, Annabi na zaune da sahabbai yake gaya musu, ya atikum Ikrimatu mu'minan fala tasubbu abahu. Ikrima yana zuwa muku, yana zuwa ya zama mumin, ya musulunta. Ina roƙonku kar kowa ya zagi ubansa kuma, domin zagin mamaci yana cutar da rayayye ne, ba mamaci yake cuta ba. Tare da Ikrima bai kai fadan Annabi ba tukuna, ya taso yana zuwa. Ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Ikrima na zuwa? Wannan gaibi ne Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi Ya san ba'adin gaibi, kamar yadda muka nuna a cikin waɗanda ayoyi, ire-irensu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari suna da yawa. Amma a taƙaice, khulasa na wanga zance shine, daga cikin ayoyi da muka karanto waɗanda suke nuna cewa Allah shi kadai yake banta da sanin gaibu, da waɗanda suke nuna cewa Allah yana sinkayar da wanda ya ga dama shashin gaibi. Idan ka tattara ayoyin nan duka, za ka iya gane cewa a cikin Alkur'ani gaibu ya zo ɗaya-ɗaya iri huɗu. Na farko, akwai gaibu wanda Allah kaɗai ya kaɗaita da shi, bai yadda ya sanar da wani ba. Shi ne mai sawa'un me shi annabi ne wala waninsa, Allah bai yadda ya san da shi wannan gaibi ba. Shi ne inda Allah ke cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi gaiba illa Allah. Wannan gaibi yana daga ciki tashin alkiyama. Shi ne da mala'ika Jibril ya tambayi Annabi, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Lokacin da za a yi tashin alkiyama, Annabi ya ce da kai da ke tambaya na duka ba mu san da ranar da za a yi tashin alkiyaman ba. Haka abin da ya danganci zatin Allah Tabaraka wa ta'ala yana daga cikin gaibi wanda Allah bai yarda ya sanar da waninsa ba. Sa'an nan akwai gaibu da Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne zababbe daga cikin annabawa. Shi ne inda Allah ke cewa wa ma kana Allahu liyutli'akum alal gaibi walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u. Allah bai zamo yana sinkayar da ku gaibi ba, sai dai cewa Allah daga cikin manzanninsa yana zaɓen wanda shi ya ga dama. Manzannai duka zababbu ne, shi Allah kuma ce zai zabi wanda ya ga dama ya so shi ya sanar da shi. Kai a ganinka wa kenan Allah zai zabi? Babu shakka shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya zaɓe shi kuma ya sanar da shi ba'adin gaibi, kuma ya sanar da mu. Ko da baka san komai ba, ya nuna maka yan aljanna, ya nuna maka wuta, labarinsu ka sani. Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaib, gaibi ne Annabi ya sanar da mu. Haka na uku, akwai gaibin da manzannin Allah, Allah ya yarda da su, ya sanar da su. Shine ayan da ke ce mana alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah shine masanin gaibu, baya bayyanar da gaibunsa ga wani sai wanda Allah ya yarda da shi daga cikin manzannai. To manzannai duka yardaddu ne, Allah ya sanar da su, kamar yadda muka karanto ayoyi da ke nuna Annabi Yusuf, Annabi Isa da sauransu, Allah ya sinkayar da su ba'adin gaibi. Sa'an nan na huɗu, akwai gaibin da Allah na sanar da wanda shi Allah ya ga dama daga cikin bayinsa salihai, daga sahabbai ne da wasunsu bayin Allah waliyai da sauransu. Yana daga ciki, ka duba Sayyidina Abubakar, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Idan muka ce za mu shiga wannan fage, shi ma yana da yawa. Da zai bar duniya fa, ya yi magana, matan shi na da ciki, ya ce mace za ta haifa, har ya nuna abin da za a bata. Kuma bayan ya bar duniya, aka matansa ta haihu, kuma aka haihu mace. Kaga wannan ganin daman Allah ya sanar da shi wanga ba'adin gaibi. Haka Sayyidina Umar, yadda Allah ya tabbata a gare shi, shi ma kamar yadda muka sani, yana kan mimbari ga sariya, an je Nahawand yaki, amma kan mimbari Sayyidina Umar ya ga cewa za a ci su yaki, yana ya sariyatu aljabal, ya sariyatu aljabal.
Sariya, shiga ƙarƙashin dusi. Sariya, ka shiga ƙarƙashin dusi. Sayyidina Umar fa yana kan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hango can nisa kasan Nahawand. Yaya aka yi wannan? Ba gaibi ba ne? Ba'adin gaibi ne? Allah ganin daman shi ya sanar da Sayyidina Umar. Haka shi Sariya yana can, Allah ya ba shi kunnin da ya ji zancen Sayyidina Umaru, kuma ya bi zancensa, Allah ya kuɓutar da su. Kaga wannan shi ne ke fassara inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, "Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah." Haka hadisul kudusi da yake cewa, "Ma zala abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, har in wa basarahu allazi yubsiru bihi." Kaga, inji Allah, wai she in zamo idon shi da yake ganin abu da shi. Shikenan, Allah she ya nuna maka abin da waninka bai gani. Allah wai she ya zama kunninka da kake ji da shi. Shine Allah ya ji wanga ido, Allah ya nuna ma Sayyidina Umaru abin da saura da ke cikin masallacin ba su gani ba, gaibi ne gare su. Haka kunni, kuntu sam'ahu lazi yasma'u bihi, kunnin da yake ji da shi, shi Allah ya ba Sariya har ya ji maganan da Sayyidina Umar ya faɗa. Kaga wanga duka ba'adin gaibi ne da Allah yake sinkayar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Shine Allah yake cewa, "Wa allamnahu min ladunna ilma." Duka yana ƙarƙashin faɗin Allah da yake cewa mun sanar da shi ilimi min ladunna, daga gunmu. A ƙarshe, idan mutum ka ce, to yaya za a yi mu haɗa tsakanin wa'yancan ayoyi da suke nuna cewa Allah shi kadai ne yake banta da sanin gaibu, koma bayan waninsa, kamar ayan da ke cewa, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah"? Yaya za a yi mu hada ta da ayoyin da ke nuna cewa kuma Allah yana sinkayar da annabawansa da manzannai ba'adin gaibu, kamar yadda muka faɗa? In ka ce kamar yadda na faɗi, yaya za a yi a hada tsakanin wanga ayoyi, kamar inda Allah ke cewa, "Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahadan illa man irtada min rasulin"? Yaya za a yi wannan aya na kore wannan ne? A'a, sai mu ce maka babu abin ayan da ya kore wani. Jawabinka shine, abin da zan ce maka, inna ta'ammula fi majmu'il ayat yufidu amrayn. Lalle ne lura a cikin wa'yanga ayoyi yana amfanar da mu abu biyu. Na farko, anna ilmal ghaibi mahsurun billahi ta'ala istiqlalan, fala yumkinu li ahadin an ya'rifahu mustaqillan anillahi ta'ala. Shine cewa sanin gaibu ne, kamar yadda mu da kai duka mun tabbatar, ya keɓanta ga Allah. Allah ne masanin gaibu. A asalan Allah ne masanin gaibu, shi ne kuma in ya ga dama she ya sanar da wani. Ba wanda ke da iko ya sani she abin da Allah ya sanar shi. Wannan shi ne fassarar ayoyi da suka shuɗe, waɗanda ke nuna cewa Allah yake bantu da sanin gaibu. Illa anna haza la yamna'u an yatafaddala Allah ta'ala ala ba'd ibadihi bi ittila'ihi ala ba'din min ilmi al-ghaib. Sai dai cewa wannan bai kore cewa Allah yana iya baiwansa, cikin baiwansa ya sinkayar da ba'adin gaibinsa zuwa ga wanda shi Allah ya ga dama. Fa yakunu hadha al-ba'd aliman bil ghaib bit tab'i la bil istiqlal.
Lokaci wanda Allah ya ga dama ya sanar da shi, Allah ne ya sanar da shi, amma ba shi ne zatin kanshi ke da wannan sanin ba. Kamar mutum ne ya sa kuɗin shi ya sayi mota, an kera mota a factory, ya saya da kuɗin shi, nashi ne, ka ce motan wani. Amma a cikin ganin damansa sai ya ɗauki daga cikin motocin, she ya ce na ba wani kaza. Kaga yanzu za a ce motan wani, tare da cewa an ba shi ne. To sai kai ka ce a karya ne, ai Zaidu ba motan shi ba ne. A shi a ce maka to ai Amru ya ba shi ai. Ka kore? A'a, tunda ya ba shi, shi wannan ya samu ta hanyar wannan da yake nashi ne. To haka gaibi na Allah ne, amma cikin ganin damansa in ya sanar da wani annabi, to annabin ya sani kenan, amma bai da sanarwan Allah. Ire-iren wannan suna cikin Alkur'ani. Za mu buga misali da uku daga ciki, ya so mu takaita. Na farko, ka duba Alkur'ani ya nasabta ɗaukan rai zuwa ga shi zatin kanshi, shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ce mana shi ke kashewa. Inda Allah ke cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ne yake kashe rai in mutuwanta ya kai, shi ke kashewa. Kaga a nan Allah ya nuna mana cewa shi ne ke kashewa, tare da cewa she muka ga kuma gashi kuma cikin Alkur'ani da yadayar shi Allah ya nasabta kuma mutuwan nan a cikin ba'adin ayoyi, shi Allah ya nasabta mutuwan kuma zuwa ga waninsa. Shi yana cewa kul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum. Ka gaya musu cewa akwai mala'ikan mutuwa da aka wakilta shi akan rayukanku, shi ke kashe ku. Kaga nan Allah ya nasabta mutuwa zuwa ga Azra'ilu, mala'ikan mutuwa. Sa'an nan a cikin wata aya Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazatan hatta iza jaa ahadakumul mautu tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarrituna. Kaga a nan kuma Allah ya ce har shi marinjayi ne akan bayinsa, kuma Allah yana aiko musu mala'iku masu kiyaye su har lokacin da mutuwa ya zo wa ɗayansu, lokacin mutuwan shi ya kai, tawaffatu rusuluna, wai she manzannan nan namu, mala'ikun nan, she su kashe shi, Azra'ilu kenan da mataimakansa. Kaga a nan Allah shine mai kashi, kuma she ya nasabta kisan nan, mutuwan nan zuwa ga waninsa. To kaga a nan yaya kenan? Yaya za a hada tsakanin waɗanga ayoyi? Lalle ana hadawa, ka gane cewa mutuwa, kashewa asalan na Allah ne. Allah shine mai kisa, amma duk da haka bai kore cewa ya ba mala'ikan mutuwa ya kashe. In mala'ikan mutuwa ya ɗauki rai, ba mala'ikan mutuwan ya kashe ba, Allah ne ya kashe. Amma za a ce mala'ikan mutuwa ya kashe. To irin shi kenan wannan. Haka na biyu, Allah madaukakin sarki ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahaliccin komai. She wani ayan kuma she ce mana hikaya ga Annabi Isa alayhi salam. Annabi Isa yana cewa anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri, ni ina halitta muku, ina iya in halicci muku laka, in ɗauki lakan nan in kwaba shi, in yi shi kamar tsuntsu, in halicce shi, sai in busa masa rai.
In na yi busa, she ya kasance sunsu, gashi ya tashi, amma da izinin Allah. Kaga a nan Allah ya ce shi ne mahaliccin komai, she gashi nan ga kuma Annabi Isa ya ce ina iya in halicci muku. Fal khalqu allazi ya'ni at-tashkil min madati sabiqa huwa lillahi bizzat wal istiqlal. Kaga a nan halitta, kowanne mu ya san ba wanda ke halitta sai Allah. To gashi nan ga kuma ya nasabta zuwa ga Annabi Isa. To irinsa ne kuma a cikin Alkur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Fa innal izzata lillahi jami'an." Lalle al'izzata, buwaya, ya tabbata lillahi, ga Allah ne, jami'an, baki ɗaya. Buwaya baki ɗaya lillahi ya tabbata ga Allah. Allah ne mabuwayi. To amma duk da haka, she Allah wani ayar sai ya ce maka, "Walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina." Al'izzatu, buwaya ya tabbata lillahi, ga Allah. Bai tabbatar da shi a kan shi shi kadai ba, sai ce wa li rasulihi, da manzansa, manzan shi ma ya buwaya, walil mu'minina, mu'minai ma buwayayyu ne. To kaga a nan irin shi ne ilimin gaibu, irin wannan kenan. Allah shine masanin gaibu, gaibu azzati al-istiqlali, shine wanda yake banta da sanin gaibu, amma kuma sai ya ce mana yana sanar da wanda shi Allah ya ga dama, ya sinkayar da shi ba'adi daga cikin gaibin nan nasa. Shi yasa in Allah ya so annabinsa ko ya so wani daga cikin bayinsa ya sanar da shi ba'adin gaibu, sai mu ce mai shi ya san ba'adin gaibu. Akan haka mun kawo hujjoji, ayoyi na Alkur'ani da hadisai da ke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ba'adin gaibu. Abinda mutum zaka ce ba dukan gaibu Annabi ya sani ba, amma kar ka ce Annabi bai san gaibu ba, har ka ce duk wanda ya ce Annabi ya san gaibu kar a bi shi sallah, ya karyata Alkur'ani. A'a, dan uwana, kai ka karyata Alkur'ani, kai ne wanda bai dace a bi ka sallah ba, kai ne wanda ya kamata ka tattara komasanka da kake ganin cewa littattafai ne, kana ganin cewa ka malantu, ka tattara su ka ajiye, ka je ka yi karatu, ka fahimci abin da Alkur'ani ke nufi, ka fahimci abin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Wannan kadan kenan daga cikin abin da za mu fada raddi zuwa gare ka, Malam Farid. Amma muna ce maka, wa in udtum udna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.